Kuka yi jam'i 100,000 gare kuma. To ka roƙi Allah kamun ka mutu malam ka ziyarci me? Ka ziyarci Ka'aba, ka ziyarci kuma masallacin manzon Allah, shi ma nawa? 1000 za a baka. Qudus idan ka je 500 za a baka ma, 500 za a baka. Allah samu gane. Dan haka dan uwa musulmi, duk yanda za a yi malam kasa, amma da ƙarshen zamani in mahadi ya bayyana kowa zai koma mai gabas, za mu koma malam, duk waɗannan ƙasashen barin su zami, haka manzo Allah ya faɗa. Mahadi idan ya bayyana shine shugaba wanda zai jagoranci musulmi a yi yaƙi na gaske malam. Zai bayyana, ku shirya da kyau malam. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, badiru, ƙarfafa imanin ku malam, dan in ya zo akwai wani gumurzun da za a yi malam, ha sai mai rabo. Musulmi Annabi ce za su kasu gida uku a ƙarƙashin, kuma abin bakin ciki Turawa har sun rubuta wannan yaƙin sun aji. Ku musulmi har yanzu gafalallu ne, ba ku san mami abin da yake wakana. Turawa har sun yi dirasar wannan yaƙin suka aji. Mahadi zai bayyana, sunansa Muhammad bin Abdullah. Na'am, lokaci ku tsaye da kawai. Na'am, yawa in mun dawo sai mu tashi akan hadisin Isra wal Mi'raj. Zai bayyana mahadi, sunansa Muhammad bin Abdullah, kuma balarabe ne. Kadda wani ɗan dogon dutse ya zo ya ce maka shi mahadi ne. An gane, ka karanta tarihinsa. Muhammad kuma jikan manzon Allah ne, balarabe ne fari kal, kyakkyawa ne malam, yana kama da manzon Allah, kuma sunansa Muhammad bin Abdullah. Kuma malam baya son shugabanci za a bashi, domin zai ruga daga Madina ya je Makka. Yukhrijunahu, Annabi ce, annas karhan, mutan za su su tilasta masa su ce ya rajul qum, al'umma ba ta da limam, kai ne limamin, kai ne shugaba wanda za ka jagoranci tutar yaƙi. Sannan sai ya karɓi abu. Kuma duk wanda aka zaɓe shi malam, shi Allah zai taimaka masa. Amma wanda ya ce gani ku zaɓe ni, kadda ma ku fara, Annabi ya ce Allah ma ba zai taimaka masa ba, ba zai taimaka masa ba. An gane, zai jagoranci al'umma. Idan ya tashi ya yi sauti malam, Annabi ce duk duniya za su karɓi sautinsa. Za ga tuta baka kirin ne malam, musulmin duniya ga baki ɗaya, immal maut wa immal haya, ɗayan biyu ne malam, immal maut wa immal islam malam. Kuma Annabi ce za a je a gwabza, arna za su zo da ƙarfi, musulmi za su zo da ƙarfi, kowa yana da mai haushi na fitar hankali malam. Annabi ce ba abin da zai raba su sai duhun dare. Gwabza wanda za a yi ba, duhun dare ne zai raba mu. Arna da ƙarfi za su zo, musulmin mu da ƙarfi, a gwabza malam, duhun dare zai raba mu. Annabi ce yanda za kisa zai faru a cikin arna, za a tila su har su kai sama. Yace tsuntsu idan ya tashi, ka san tsuntsu idan ya tashi yana son ya samu sararin da zai rinka gudu, ba sama yake son yi ba. In ya tashi ba zai samu sarari inda zai yi gudu ba, yana yin sama sai ya faɗi ya mutu, dan tsabar yanda aka tila arna. Kuma musulmi za su kasu gida uku, Annabi ya ce kashi ɗayan gudu za su yi, kuma Allah ba zai sake karɓar tubarsu, haka zai karɓi ransu sai kwarin jahannama. Ta haka a inganta imani da kyau malam. Yau mahadi in ya bayyana haka zai wakana. Kuma duk alamun tashin kiyama ƙananan sun bayyana, abu ɗaya ne ya su mahadi ne kawai ya saura. Shi yana cikin ƙarshen ƙanana manya-manyan me na farkon manya-manya mahadi ba. A gaba mamaki a ce maka mahadi gobe ya bayyana. Akwai mamaki ne? Ai mutum yana kumfan baki ƙarshen duniya. Yaushe na ƙarshen duniya? Yaushe na ƙarshen duniya malam? Muna ƙarshen duniya malam, muna ƙarshen duniya. To ɗayan nan wanda idan suka ji zafi suka gudu, haka Allah zai karɓi ransu ya kai su kwarin jahannama. Allah ba zai sake karɓar tubarsu ba. Na biyun kuma su ne wanda za su yi shahada, fiyayyun bayan Allah na gari. Na ukun su za su kafa daula, za su kafa daula. Dan ana cikin gwabzawa Annabi Isa zai sauko. Annabi Isa zai sauko a kafaɗar mala'iku guda biyu. Zai zo ya sauko yana bala'in walƙiya malam. Annabi ya ce bai halitta ga arne ya ji ƙanshin Annabi Isa sai ya narke, kamar yadda kake sa gishiri a cikin ruwa ya narke, haka zai narke. To a lokacin Dujjal ma zai bayyana, ummul khaba'is. Sai tattara Yahudawa, duk yaransa ne man, daga Asfahan da 'yan Shi'a, duk yaransa ne.
Annabi kuma ce yininsa na farko, ku shirya da kyau fa, wallahi mu saba da yunwa. Annabi ce yininsa na farko tsayin shekara gare shi, ba abinci ba abin sha. Duk abinci da abin sha a gurin Dujjal yake malam. In kana son madara malam, a gurin Dujjal yake. In kana son duk wani abin a gurin Dujjal yake. Babu komai a hannun musulmi. Kaga sai mai haƙuri. Imani shi ke aiki malam. Da haka ka saba da yunwa tun yanzu malam. Yininsa na farko shekara, tsayin shekara. Kuma annabi ce sallah ta yini ba za ta wadatar ba, dole mu kaddara mu yi sallan shekara a wannan yini. Yininsa na biyu wata ne, yininsa na uku sati ne, sauran kwanakinsa kamar kwanakin duniya ne malam, kamar kwanakin duniya. Yana da shubuha kuma ɗumbin yawa. Zai kama mutum da ransa ya daka shi kamar hura malam, kuma ya maishe shi yanda yake. Ya zo da aljanu biyu ya ce wannan ma'aifinka ne, wannan ma'aifiyarka ne, sun jima da rasuwa, su ce ɗana mun ga ƙiyama, mun ga Allah, wannan shine Allah. Kaga shubuhan da yake ɗauke da ita? Yau a bangon ɗaki aka ce Inyas ya bayyana, in kai inkari kamar a cinye ka ɗanye. To shi ya zo malam da ma'aifinka da ma'aifiyarka, ce ga sunan, in kana shakku na ka tambaye su, ka tambaye ni. Sai ka tambaye su, sai su ce ɗana mu mun ga lahira, kai ba ga lahira ba, wannan shine Allah, babu wani Allah. Shubuha ce ko ba shubuha ba ce? Annabi ce in ya bayyana, in ni ina cikin ku, ni za mu yi sa'in sa da shi, in ba na cikin ku, kowa ya ta kansa malam. Kuma annabi ce za ka samu saure mai jijji da kansa malam, ya kunkuɗi imani. Zai ce bari na ji na ga abin mamaki. In ya je kurin sai ya tsalle ya ce kai, Dujjal Allah ne. Mai imani fa malam. Dan haka annabi ce in ka ji labarinsa a Gegime, kai Zandar malam, ka bar garin Difa. Kada ka ce bari na je na sha abin mamaki malam, ai ni na yi imani, la ya shirka ne. To mai imanin mu malam in ya ji zai rudu malam, zai rudu. To fitina ce, babu wanda san iyakarta sai Allah. Da haka ba abin da zai kare mu daga fitina sai gyara imaninmu da ƙarfafa alaƙar mu da Allah subhanahu wataala. Kuma annabi ce ka nemi tsarin Allah a dukkanin sallarka daga sharrin Dujjal, daga sharrin Dujjal. Allah sa mu gane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.